Da suke rayawa. Bari mu dakata a nan mu yi maganar ko mai tsokaci dangane da abinda al'ummar musulmi ta fuskanta 'yan makonnin nan guda biyu da suka gabata. Ya ku uwa musulmi, yaƙin da ya barke a satin da ya gabata tsakanin Isra'ila da Iran, ga dukkan alamu yanzu ya kawo ƙarshe. Manyan ƙasashen da suka fi ƙarfin soja da na makami a Gabas ta Tsakiya sun gwabza tsakaninsu tare da babbar uwar gijiyarsu wadda take matsayin referee, ina nufin Amerika. Kuma sadda ta so yaƙin ya dakata, ya tsaya cak. Makonni 2 da suka gabata, hankalin duniya gaba ɗaya ya karkata zuwa Middle East. Ana fargaban kada wannan yaƙin ya zama na gaske ne kuma zai ci gaba har ya jawo yaƙin duniya na uku. Kowa kuma ya san abin da yaƙin duniya yaƙi ne da yake nakasa duniya, ya ci miliyoyin rayuka, ya mai da duniya baya ta fuskar tattalin arziki da kowane irin ci gaba. Wasu ma suna alhinin kada fa a yi amfani da makamin ƙaren nigi a cikin wannan yaƙi. Masu hankali sun yi ta addu'a don Allah ya hada wanzuwar wannan yaƙi saboda irin ɗimbin hasara da ci bayan da zai jama duniya, musamman dai ma duniyar musulunci. Masu fashin baƙi daga masana da ma waɗanda ba masana ba kan harkokin yaƙi sun yi ta tofa albarkacin bakinsu. Daga ƙarshe dai referee ta busa usur kuma an saurara. Daɗa yaƙin ya tsaya kenan ko wata dabara ce manyan suke shiryawa don a sha ruwa a koma fagen fama? Allah shine mafi sani. Mu dai addu'an mu a kullum, duk yadda ta kaya, Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya kare bayansa masu kaɗai ta bauta gare shi, Allah ya wulaƙanta azzalumai a ko da yaushe, ya kuma ɗauki fansa a kansu. Wasu tun da aka fara wannan yaƙin suke cewa ai wasan kwaikwayo ne, sai ana ta sukas. Yanzu bayan yaƙin ya lafa, na ji wani mai fashin baki daga cikin Larabawa ya taƙaita abin da ya faru nan cikin kwanaki 12 a kalmomi guda biyar. Ku saurara ku ji abin da ya ce. Ya ce Isra'ila ta kai hari Iran, Iran ta mai da hankali, ta mai da martani Isra'ila. Amerika ta kai hari Iran, Iran ta kai hari Qatar. Amerika ta gode ma Iran, Iran ta ba Qatar haƙuri. Qatar ta shiga tsakani, Isra'ila ta gode ma Qatar, Qatar ta dawo ta gode ma Iran. Amerika ta sanar da cewa yaƙi ya ƙare. Wanda ya gane ya fi wanda bai gane ba rikicewa. A irin wannan yanayi, ya koyan uwa musulmi, ya kamata mu yi nazarin darussan rayuwa da ke cikin wannan rikici da ya faru. Da farko, wacce manufa aka cimma a wannan yaƙi? Shi wanda ya fara yaƙi shi ya kamata a tambaya, me kake nufi, me yasa kake yaƙi? Isra'ila ta sanar cewa tana kai hari Iran ne don tana son ta mai da ita baya, wato game da ƙoƙarin da take na mallakar makamin nukiliya. Na biyu kuma, tana so sai ta tumɓuke gwamnatin masu rauna da ke riƙe da madafun iko a Iran. Ana ina zaton a fili yake cewa Isra'ila bata cimma ko ɗaya cikin waɗannan manufofin nata ba. Na biyu, wane ne ya ci nasara a cikin wannan yaƙi? Ni a nau nazari, ko wani ɓangare a cikin yaƙin nan ya ci nasara. Isra'ila ita ce ta fara yaƙi, kuma ta kai farmaki sadda ba a tsammani. Sai da ma aka yi wani ɓaddasau, aka ja Iran gefe ana tattaunawa da ita, sannan sai aka yi hub aka kai mata farmaki. Sannan an yi shi bisa ga shiri, an iyakance target ɗin da ake so a kai farmaki. Don haka, wato ana iya yaƙin ya ma Iran mummunan illa ta fuskar share wasu mutane masu muhimmanci waɗanda suka haɗa da manyan jarumawanta kamar shugaban rundunar sojojin ƙasar da wasu manyan jagororin tsaro da na leƙin asiri da wasu manyan masana ilimin nukiliya sun fi 10, waɗanda su ne suke shirin kai ƙasar gagaci wajen samar da makamin nukiliya. Kafin haka, Isra'ila ta riga ta gama da shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah, ta kuma kashe Qasim Sulaimani, wanda Iran take ji da shi a fagen ta'addancin da take yi, ko kuma in ce yaƙoƙan da take yi akan mutane. Bayan wannan, Isra'ila ta yi nasarar lalata infrastructure, wato Abinda Laraba ke can bunar tahtiya, kamar rusa manya-manyan gidaje da manya-manyan gine-gine waɗanda za a ɗau shekaru masu tsawo kafin a ce an iya dawo da su. Sannan yanzu cikin nasarorin Isra'ila, ta gwada ta ga irin ƙarfin da Iran take da shi ina yake, raunin da take da shi ina yake. Saboda in za a sake gwabzawa, ta san ta ina za ta sake bullowa. Kun ga wannan gefen ƙasar mamaye Yahudawa, ana iya cewa ta ci nasara na ta ɓangare. Ita kuma Iran ta ci nasara ta fuskoki da dama. Da farko, ta nuna irin shiri da ƙarfin makamin da take da shi. Ta gwada yadda take iya kakkaɓo makamai masu haɗari don ta kare kanta da ƙasarta daga sharrin maƙiya. Ta kuma nuna irin makaman da take da su, ta gwada su, wanda za su iya zuwa har Tel Aviv da Haifa. Sannan ta mai da martani, ta kai hari, ta yi ɓanna mai yawa ita ma ga gine-gine da gidaje. Ta jefa tsoro a cikin zukatan Yahudawa, waɗanda daman babu wanda ke su tsoro a duniya, saboda duk duniya babu wanda bai son mutuwa kamar su. Daman akwai mai son mutuwa? Eh, akwai mumine masu son mutuwa in dai mutuwa ce akan gaskiya, amma ba Yahudi ya fi kowa gudun mutuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya sha faɗin wannan cikin Alƙur'ani, yana cewa: "La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur." Ba Yahude, Yahuda ba su iya yaƙar ku gaba ɗaya sai fa in suna wani wuri inda suka ɓoye. Wannan shi yasa suka ƙago makaman ƙare dangi. Su suka fara ƙera bindiga, su ɓoye da nesa su halba. Duniya abin da ta sani, in kana faɗa da wani, gani ga ka, duk wanda ya samu sa'a wani kashe shi. To su ba su iya wannan yaƙi. Sai Allah ya ce: "La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur." Ba Yahude bai iya faɗa sai ya ɓoye, sai ya laɓe. A wani wurin Allah yake ce musu: "Fatamannawul mauta in kuntum sadiqin." Sai ce: "Wala yatamannawnahu abadan." In gaskiya ne kun ce ku masoyan Allah ne, ku ƴaƴan Allah ne, ku Allah ya fi kowa so, to ku yi burin mutuwa don ku je ku cimma ni'imar Allah. Sai ce: "Wala yatamannawnahu abadan." Ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada. To kaga Iran ta yi nasarar wato jefa tsoro a cikinsu. A karon farko duniya ta ga yadda jikokin birai suke firgicewa idan an busa usum, suna shigewa ramukan da aka tanada domin a ɓuya. Sannan a karon farko an ga gidajen suna wargajewa, kamar dai irin abin da suka shekara 77 suna yi ma 'yan asalin ƙasa waɗanda suka mamaye ma gidaje. Sai aka wayi gari ga Isra'ilawa a IDP camps, ana 'yan musu abinci kamar almajirai, daidai irin abin da suka shekaro suna yin mutanen Gaza da sauran garuruwan da ke kewaye da ita. Wannan duka muna iya nasara ce a gefen Iran. Ita kanta Amurka, uwar game rikicin, ta yi nasara tunda ta hasa wutar yaƙin, kuma ta iya dakatar da shi sadda take so, bai kubuce a hannunta ya zama babban bala'in da ba ta iya taro shi ba. Domin misali, da yaƙin nan ya wuce haka, Iran ta garkame Madiqul Hormuz, hanyar da tattalin arzikin duniya yake bi, to duk ƙasashen duniya za su iya juya mata baya, kuma ba za ta iya fuskantar su ba. Haka kuma idan yaƙin ya ci gaba, ɓannar da zai yi ma 'yan lelin tata, wato ina nufin Isra'ila, za ta kai inda ba su iya ɗauka. Domin daman ƙasar 'yan ƙaramar ƙasa ce wadda mutanenta ba su kai miliyan 10 ba. A Najeriya muna da gari guda wanda ya fi Isra'ila yawan mutane, ba kuma ko gari guda. Misali Lagos, Ibadan, Kano, kowane ka ɗauka shi kaɗai ya fi girman ƙasar ta Isra'ila gaba ɗaya. To kaga inda yaƙin zai ci gaba, gaba ɗaya murƙushe ta Iran za ta yi. To ita kuma Iran ta ci wata gagaruman nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi a nan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka riƙa bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabe-rabin malamai ma har suka saki baki suka riƙa cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga 'yan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna ƙalubalantar Isra'ila. Kai wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka riƙa alaƙanta Iran da su, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Misali, inda Allah ta'ala ke cewa ha antum ha'ula'i, da sahabbai Allah yake, tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce masa bai ga kunan dai ana kiran ku ana cewa ku yi infaki saboda Allah, cikin ko suna rowa. To duk wanda ya rowa ya sani kansa yake ma rowa. Allah wadatacce ne, kuke da buƙata. To kuma idan kuka juya kuka ba da baya, Allah zai canza ku da wasu mutane da ba ku ba, kuma su ba za su zamo irin ku ba. Sai suka haɗa wannan hadisi, wannan aya, da hadisi da Muslim ya fitar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana al-imanu inda Surayya latanawalahu rijalun min Faris. Da imani ya kasance babu inda yake duniya sai an tafi can sama wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun tayi sun taho da shi. Kamar yadda Tirmidhi da Ibn Hibban da wasu malaman hadisi sun ruwaito wani hadisi irin wannan daga Abu Hurairah radiyallahu an, suka ce wasu mutane sun tambaye manzon Allah game da waccan aya, cewa Musa bai in mun canza Allah zai kawo su ba mu ba. Manzon Allah, inda za mu canza su ne Allah zai kawo? Wa kana Salmanu bi jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Salman yana gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhidha Salman, sai manzon Allah ya taba cinyar Salman. Qala hadha wa ashabuhu, ya ce wannan da mutanensa mana, idan ku kuka canza, wannan da mutanensa za su karɓa, ba za su zamo irin ku ba. Sannan ya ce wallazi nafsi biyadihi law kana al-imanu manutan bi surayya latanawalahu rijalun min Faris. Na rantsa da wanda raina ke hannunsa, da imani yana can wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun ɗauko shi sun taho da shi. Masu wannan izgili da saukar da wannan aya da waɗannan hadisai ga Iran, sai suka makance daga lafazin da ke cikin hadisin ca laukanal imanu ko laukanar dinu. Ita Iran ɗin ta yau ita ce take kare imani? Ita ce take kare addini? Wani addini gwamnatin Khamenei take karewa? Addinin da bai yarda da cikin Alƙur'ani da musulmi suke karantawa ba? Addinin da bai yarda da wato waɗanda suka karɓo Ƙur'ani da sunna daga wurin manzon Allah ba? Addinin da yake cike da shirkoki da bautar imamai da ba su matsayin Allah da cin zarafi da zagin bayan Allah waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyalansa da matansa da 'ya'yansa da danginsa da mataimakansa da surukansa, in ka cire Sayyidina Ali. To mu koma mu gaya malamai suka fassara hadisin tare da ayar. Da farko dai, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ha antum, ku ga kunan, in ji Allah, ma'ana sahabbai, in kun canza za a kawo su. Tsakaninku da Allah, sahabbai sun canza? Sun canza addini? Sun bar jihadi? Sun fasa yada musulunci? Sun bar taimakon manzon Allah? To kaga wannan abin da ake ce matauna tsakuwa ne ko? Ba mu so mu yi amfani da kalmar barazana ba, amma ma'ana tsoratarwa ne cewa ku ci gaba da dage a ku canza. Ba wai tabbatar da za su canza din ba ne. Don haka kenan ma abin da aka faɗa din bai ma faru ba. To aka ce idan kun canza wasu za su, sai annabi ce wanda za su zo din za su zo daga Farisa. Ina ne Farisa? Mulla Ali Alqari ya ce rijalun min al-Furs, ay ta'ifatul ajam mutlaqan. Al-Furs kaman ka ce bobawa ne. Balarabe ya ce maka Alfurs kamar Bahaushe ya ce maka bobawa. Bahaushe ya ɗauki akwai wata kabila ban da tashi, ya ce wani kabila ne ko? To haka Balarabe ke ce ai ba Farise ne, wai ma'ana shi ba Balarabe ba ne. To ku ɗin nan in kuke, Allah zai kawo waɗanda ba Laraba ba. Tsakanin ku da Allah, waɗanda ba Larabawa ba a duniyar yau su suka fi yawa ko Larabawa? A duniyar jiya fa mun fi yawa. Musulmi wajen miliyan 2,000 muke a yau a duniya. Larabawan ba su kai miliyan 300 ba. Duk Larabawan duniya musulmi ba su kai miliyan 300 ba. Duk ba mu ɗin ba ne. Ma'ana idan ku Larabawa kun canza, sai Allah ya kawo da ba Larabawan ba. Ya ce ko kuma ya zan hadisi yana nufin aw man yakunu lisanu farisiyan, ko ana nufin waɗanda ke magana da harshen wato Furs.
Wannan su ake kira Ajam. To kaga idan an ce Faris, masu magana da yaren Furs, Farisiya, ana nufin wanda ke zaune a kudancin Isfahan da gabascin Khuzestan da yammacin Hormozgan. Ma'ana Farisa na nufin yankin da ke ƙunshe da Iran da Iraq da Uzbekistan da Armenia da Afghanistan da Pakistan. To kaga wa ya ce maka gwamnatin su kuma ake nufi da wannan hadisi? Al'umma ce ake nufi cewa sahabbai da za ku canza, akwai wasu mazaje can da Allah zai kawo ya canza da ku. To ba ku canza din ba, balle Allah ya canza da su. Waɗannan yankunan da ka ji na ambata, su Armenia, su Afghanistan da Pakistan da Iran din da Iraki, wato yankuna ne da suka fitar da malaman tauhidi da malaman hadisi da malaman usulu da malaman lugha da malaman fiqh, babu iyaka. Misali, alkutubu sitta da ake magana, manyan kundayen hadisi, Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dawuda da Ibnu Majah, duk waɗannan a yankin Farisa suke. Duk hadisin ba da su yake ba? Da su Khamenei yake? Ya aka yi hadisin ya zan ba malamai masana yake nufi? Irin su Abu Hanifa a Farisa aka yi shi, irin su Ibn Hibban al-Busti a Farisa aka yi shi, irin su Abu Zur'at razi a Farisa aka yi shi, irin su Abu Musa al-Madini, manya-manyan waɗanda suka raya hadisi a duniya da manya-manyan da suka raya luga ta Larabci, duk daga Farisa suke galibi. Duk hadisin ba su yake nufi ba? To duk wanda ya ɗauki wannan hadisi ya ce ita wannan gwamnatin ta Iran ake nufi da shi, idan shi daman ɗan bidi'a ne, to ba mu mamakinsa. Saboda mi? Saboda shirkokin da suke yi na bautar kaburbura kusan duk iri guda ne. Shi bai ganin wata illa don sun tai Madina sun fita batun sallah, sun koma kabari suna kuka, suna kiran ya Sayyida Zainab. Bai mamaki, bai jin ciwo don sun te Karbala sun ce ya Hussein, saboda shi ma nan yana kiran nasa gausi ne, yana kiran nasa kutubi ne, yana kiran nasa wali ne, addinin su guda. Amma mu Ahlus Sunna masu kare imani, masu tsayuwa kan tauhidi, mun san bayyuwa manzo Allah ya sife ta mushrikai da cewa sun fi kowa imani, kuma in babu shi duniya sai sun te sun sama sun tau da shi. Mun san haka ba za ta yi ba. Iran ta yanzu, wannan ƙasar ta Iran wanda ke mulki yanzu, a can da an yi malaman suna iri-iri a cikinta. Sannan an kafa daular musulunci a cikin Iran wadda ta fi shekara 800 tana mulki kafin Safawiyawa su zo su tumɓuke wato mulkin sunna su kafa na Shi'a, bayan sun kashe malaman sunna na ƙasar sun riƙe musu yankan rago. Duk wanda ya kalli a tsohon ƙasar da bidiyo da muka taɓa fitarwa, wannan cibiya ta mu ta fitar, mai suna Ta'addanci Shi'a a Jiya da Yau, zai tabbatar da wannan. Sai da suka rugaza masallatan Ahlus Sunna, suka yanka malamai, sannan suka kafa Shi'a. To sai ka ce kuma hadisin ba waɗancan yake nufi ba, waɗannan dai 'yan Shi'ar 'yan shirka yake nufi? Da yawan musulmi suna da masaniyar irin ta'addancin da Isra'ila take ma Falasɗinawa, amma ba su da masaniyar ta'addancin Iran ga Falasɗinawa da garuruwan da ke kewaye da ita. Wa ya kafa Hezbollah, wadda ta kashe 'yan gudun hijirar Falasɗinu sama da 500,000 a Siriya, kuma ta jefa Lebanon cikin mummunan bala'i? Iran ce. Wa ya gina Husiyawa wanda suka wargaza ƙasar Yaman? Iran ce. Wa ya ƙirƙiri Jaishul Mahdi da Failaq Badar da duk manyan ƙungiyoyin ta'addanci masu kama da Boko Haram a Gabas ta Tsakiya? Iran ce. Wa ya kafa Northern Alliance, wadda ta haɗa kai da Amerika suka wargaza Afghanistan? Iran ce. Wa ya taimaki Amerika ta ruguza Iraki? Iran ce. Mutane suna sauran manci tarihi. Duk wannan ta'addancin Iran ne na kusa-kusa, kuma mun sani, amma matsala ita ce suna da baki sosai. Daga cikin nasarar da Iran ta samu a yau, ta bayyana raunin ƙasashen Larabawa. Daman su biyun, da Iran da Isra'ila, su ne manya a yankin Gabas ta Tsakiya masu ƙarfi.
In ka cire Turkiya, wadda hakikanin ta tsakanin Asia da Europe take, in ka cire wannan ƙasar, ba wata ƙasar da ta isa ta nuni ko guda su. To gwajin ƙarfi suke yi, ba yaƙin addini suke yi ba. Isra'ila ba ta yaƙin Iran saboda addini, Iran ba ta yaƙin Isra'ila saboda addini. Iran ta daɗe tana gwadin cewa tana goyon bayan Falasɗin, duniya na ruɗuwa, amma haƙiƙani ƙungiya guda ce a Falasɗin take goyon baya, ita ce Hamas. Lallai babu shakka suna taimakon Hamas da ƙananan makamai, su ingiza su, sai su mai da martani ga Isra'ila. Idan sun kai hari, misali sun kashe mutum 12, soja uku, farar hula tara, sun kama 20, sai Isra'ila ta juyo kansu ta kashe 30,000, ta kama 25,000, sannan ta rusa gidajensu, ta nakasa musu mazaje, ta hijirantar da su, ta mai da su 'yan IDP, sannan ta mamaye gidajensu. A irin wannan lokaci ne ƙasar Larabawa, ƙasashen Larabawa, bayan sun gwada yaƙi, Larabawa aƙalla sau huɗu suna dunkulewa su yaƙi Isra'ila tare don su hidda Palestine, 1948 da 1956 da 1967 da 1973, amma ƙarshe ba su ci nasara ba. Saboda haka suka yi saranda. To sai ƙasashen Laraba na ce ma Palestine, ku yi hankali, ku bi a hankali, ba ku iya da inda mutane ku lallaba da su, wallahi ba ku iya da maƙiyan nan namu, ku yi haƙuri. Sai Iran ta ce musu, kun ji matsorata, ku ci gaba, Allah na tare da mai gaskiya, kuma duk abin da kuke so muna baku. In ta kama mu ɗin nan muna da makamin da zai iya shafe Isra'ila daga doron ƙasa. Amma tsakaninku da Allah, shekara 77 ana yaƙi da Falasɗin, sannan yanzu kusan shekaru 40 da kafa ita wannan gwamnatin ta masu raunna, sun taɓa kai ma Isra'ila hari, abin da ake ce ma hari, da duk wa'annan manyan makaman nasu akan bala'in da take ma Falastinu? Sai yanzu da aka taɓa su. Saboda haka in ka ce don Falastinu ne, ba gaskiya ba ne. Falastinawan da suke ba 'yan Hamas ba, ai bala'in Iran suke ɗanɗanawa, musamman in sun fita sun tsallaka zuwa Syria ko Lebanon. Ya koyi wa musulmi, yana da kyau mu riƙa kallon abubuwa da madubi mai haske, mu riƙa dibin al'amurra a yadda suke, mu riƙa aje komai a wurinsa. Wannan yaƙi, fatanmu ita ce Allah ya sa ya tsaya kenan, domin yaƙi a duniya ba alheri ba ne, kuma bai kawo ci gaba. Idan kuma Allah ya nufi yinsa, to muna roƙon Allah mu ɗauke su ya wargaza maƙiyan Allah, ya raunana azzalumai, ya kawar da zalunci, ya tabbatar da adalci. Allah ya ɗaukaki addininsa a kowane yanayi. Ya ku ima musulmi, kada mu manta wannan wata da muka shiga ciki wata ne mai alfarma da ake so a ƙara hattara da kiyaye dokokin Allah a cikinsa. Abinda Allah ta'ala ce, fala tazlimu fihinna anfusakum, watannin nan masu alfarma kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. Su ana so a yawaita ibada da ambaton Allah da azumi da kuma sadaka. Kada a manta da azumin Tasu'a wanda zai kama rana wata yau Juma'a, da kuma Ashura wanda zai kama Asabar ta bayanta idan Allah ya kai mu. Ya kuma musulmi, wannan shekara 1447 ita ce ta takwas gare mu, wato ga 'ya'yan nan namu, 'ya'yan Jarma, waɗanda Allah ya musu gata bayan ya jarabce su da mutu iyayensu, wato a cikin rikitan da ƙasar nan ta fuskanta a can baya, musamman rikicin Boko Haram. To yau alhamdulillah na samu rahoto cewa 24 daga cikin waɗannan yaran gaba ɗaya sun kammala har da Alƙur'ani, kuma 22 a cikinsu sun kammala karatun firamare da sakandare, kuma dukkansu sun koyi sana'o'i. Da haka dan gaba kaɗan insha Allah za mu sanar da ku walimar da Jarma zai yi domin ya gode ma Allah bisa Allah ya raya shi ganin wannan nasara. Nan da ɗan lokaci kaɗan wa'annan yaran za mu rarraba su, bayan mun fasale su za mu kai su jami'o'i, wasu a nan cikin gida kuma wasu a ƙasashen waje. Allah ya ƙara ma wannan bawan nasa lafiya, Allah ya ƙara mishi nasara ga lamuransa, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsa. Haƙiƙa wannan aiki abin alfahari ne. Sauran yaran da suka rage muna musu fatan alheri, muna ƙara ba su shawara su ƙara jajircewa kamar yadda yawan suka jajirce, kuma muna fatar bayan an sallame su kuma Jarma zai sake ɗauko su kamar da ya alkawari. Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki masu taimako addini a duk inda suke.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أدم الأمن والاستقرار في ديارنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق رئيس بلادنا وجميع ولاة أمور المسلمين لإقامة العدل بين العباد. اللهم اجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم وفق المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم اهدهم سبل السلام، اللهم جنبهم الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وبلغنا فيما يرضيك آمالنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.